Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai.
Ai baby, da kike gani na kwanan nan na dawo daga Dubai.
Ka ji ƙato.
Kake ganni a hakan nan na. Wannan da kike gani ba kowa ake sayarwa ba a ƙasar waje. Kuma nan kwanan nan zan aure ki, mu tafi can mu je mu soyayyen mu. Ba dai kina so na ba? Wai kwanan nan gidanmu wai fara da rice aka yi.
Ka ji ƙato.
Aka ce za a zuba mu, na ce ban saba ci ba, me zan yi da wata fara da rice? Na saba in ci pizza da turawa.
Dama kai nake nema. Yau sai ka bani bashi kwakina da karɓa.
Wannan kuma ya ɗauki da shi.
Au, haka za ka faɗa? Ai ni da kai nake.
Wani yake?
Da kai nake, malam, ka ban kuɗin bashi na da karɓa.
To malam, ko iyayenka ba su san ka kwanto daga gidan mahaukata ba ne?
Ni nake waƙa tun da ka zo ka haɗa ni Allah da Annabi in baka kwaki kwano biyu suka yi gwangwani biyu shine ka manta ni za ka yi waƙa, to wallahi sai ka ban kuɗi na.
Baby, ko kun tara mahaukata ne a layin ku?
Ni da kawai sai ka biya ni kuɗi na. ₦500 ce kwaki karɓar mun kwano biyu suka yi gwangwani biyu, amma kasa biya na sati 2 kenan.
Ok, to bari na baka 500 ɗin.
Baby, aya ka.
Zan yi ma.
Mahaukaci ne kaga. Zo Amadu, zo. Zo, zo Amadu. Hakan sai ka ci kutumar uban. Wallahi sai ka ci kutumar uban.